Class, how are you? Good, everybody sit down. Ba za ki zauna ba ke? Yau fada kuma? To ki haƙuri. Bari in canza miki wajen zama don na lura kina da fada. Zo. Zo. Zo ke zo. Yawwa mama na, to zauna a can. Ke zauna a nan. Sauran kuma daga cikin faɗa da ina a nan. Kin ji? Yawwa. Yau subject mu akan English ne. Alphabet. A is for apple. A is for apple. B is for bed. B is for bed. C is for cat. C is for cat. D is for dog. D is for dog. Okay, now, who can read ABCD for me? Tashi ka mu.
C, D, E, F, G, H, I, J, K.
Good. Clap for him. Aisha, come.
Da alamun akwai magana a bakinki.
Yep.
Menene?
Yau ne nake ji a raina, burina na farko ya cika.
That's good of you. Congrats.
Thank you.
Saura me?
Saura na biyu kenan.
Ba ki ci ba ne?
Ai, ina ramon azumi yau.
Ah. Amma ba ki sanar da ni za ki azumi ba.
Haka nan.
To ai ina ganin gara mu ci abincin nan tare.
Ni na riga na gaya maka. Ramuwan azumi nake yi.
To ai kuwa in dai ba za ki ci ba, ni ma ko ɗanɗane ba zan ba.
A'a ba. Ka ci abincinka kawai. Ka gane, ni ma in ba dan azumi ya zama mun dole ba, ba zan yi ba.
To ai sai ki karya. Tunda dama a shari'ance ya kamata ki sanar da ni kafin ki ɗauki azumi. Bismillah.
Na gode. Kaga. Ka fasa cin abinci ne?
In dai ba ki ci ba, ni ma ko kaɗan ba zan taɓa ba.
Shikenan. Zo ka ci abincin. Ka yi haƙuri. Ni ma na haƙura da azumi.
To shi kenan. Bismillah, mu ci wannan.
Ban hana na ci wannan mu ci wannan ba. Ka ci naka, Alhaji. Ni ma in ci nawa. Kowa ya ci nashi mana, ni fa bana son kwaɗayi don ka gana ya fi naka kyau.
Kin gane? Akwai albarka idan mutane suka taru suka ci abinci tare, saboda haka mu ci wannan, in ya so sai mu ci wancan.
Tun da magana albarka ne, kai ma ka san ina son albarka. Don haka mu fara cin wannan, idan mun gama sai mu ci wannan.
To ai wannan aka fara gauraya zai yi sanyi. Kawai mu fara cin wannan. Mu fara ci.
To shikenan, tsaya. To na yadda. Amma ka yi amfani da na cokali. Ni ma sai na yi amfani da na rige-rige. Ha! Buɗe bakinka mana. Ci don Allah.
Ke san an ce ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka, saboda haka ha. Sorry. Sorry. Sorry.
Na gode.
Sannu. Sannu, sannu kamar. Ha.
Ba aka gani da sha.
Wai Fatima, me yasa kike so ki kashe ni ne? Me yasa kike so ki kashe ni? Me ne miki?
Kashewa? Bashir, ni kake magana ina so na kashe ka? Me yasa kake irin wannan abin ne, Bashir? Ya za ka ga cewa ni ina so in kashe ka? Ni ne zan kashe ka?
Na ce me yasa kike so ki kashe ni?
Bashir, bincike na ya tabbatar min da cewa kai ne mutumin da ka min fyaɗe. Ka wargaza tarbiyya na. Ka lalata rayuwata. Na gano irin makirci da ƙulle-ƙullen da kai na kawar da tunanina don gudun kan na gane ba kai ba ne. Na gano cewa ka yi amfani da takaddun ƙarya ne. Na gano cewa ka yi amfani da hotunan ƙarya ne akan fasfot ɗinka. Na gano cewa kana tafiye-tafiye na ƙarya ne.
Na gano cewa ka yi ƙulle-ƙullen ƙarya da za su yi deceiving ɗin mutane da su yadda da cewa baka jima da dawowa daga Ingila ba. Duka aikata haka ne domin ka cimma burinka na kawar da tunanin mai tunani. Ka shirya ma'aifina gadon zare ne domin ya sa na amince da kai a matsayin mijina. Hakika ina kyautata zargin kana da wani ɓoyayyen al'amari ne mummuna a kaina, shi yasa kake bibiyar rayuwata. To a yau ina so ka sani, na san komai, na jima da sanin hakan. Kada ka taɓa yaudaran kanka da irin tsawon zaman da muka yi, domin har yau Bashir ban yafe maka ba.
Fatima, na ji abin da kika faɗa. Na ji abin da kika furta. Kuma na yarda da abin da kika faɗa. Amma ya kamata ki mun adalci. Da ni da ke ki mana uzuri. Idan a baya na taɓa rusa rayuwarki, shin a yanzu ban sake gina ta ba? A zatona na yi dukkan abin da zan yi domin in sake dawo da ginshiƙin rayuwarki. Na sake jefa annuri a cikin rayuwarki, haka ne ko ba haka ba ne? Gaskiya dukkan abin da binciken ke nuna miki haka ne, babu ƙarya. Amma ina son jawo hankalinki akan wani abu guda. Sama a cewa a baya karatun naki ya kammalu, ya yiwu. Ko akwai abin da ke ganin zaki cimma wanda a yanzu baki cimma ba? Fatima, ina so ki sani na sake dawowa cikin rayuwarki ne domin nadama da na yi da jimami akan abin da na aikata a gare ki. Shi yasa na yanke shawarar na zo aure ki domin na goge bakin da na sa a cikin rayuwarki, in shafa miki fari da haske a cikinta. A zahirin gaskiya a wannan lokacin ba ke muka yi niyyar yi wa fyaɗe ba, amma tsautsayi ya faɗa miki. Ganin abin da ya faru ya sa hakan aka kore ki daga makaranta. Wannan shi ya karya min zuciya, ya sa ni in sake dawowa cikin rayuwarki domin in gyara kuskure na. Shin dawowar da na yi ban kawo sauyi a cikin rayuwarki ba wanda zai sa ki goge zunubin da na yi a gare ki?
Baka yi ba, domin ina mai tabbatar maka da cewa rantsuwa na ba zai faɗi a banza ba. Sa'annan ba zan taɓa kafara akan alwashin da na ɗauka na kawar da wanda ya lalata min rayuwa daga doron ƙasa ba. Bashir, ka mun tabo, ka mun raunin da babu wani namijin da zai iya zama da ni a matsayin matarsa.
Baki yadda ba. To bismillah, ga fili ga doki. Fatima, wannan sunan shi Alhaji Ibrahim, mahaifi ne ga Binta Ibrahim. To ya zo ne ya ce yana da complain a kan ‘yarsa. Shi ne ce yana da kyau mu zo mu same ki mu ji ta bakinsa.
Barka da zuwa, Alhaji. Me ke tafe da kai?
Na zo ne saboda na ga cewar kwanan nan karatun da yarinya ta ke samu na komawa baya. Don haka na zo na ji me yake faruwa a makarantar nan. Saboda ba na son ilimin yarana ya samu matsala. Idan ba haka ba, in san na yi.
Me ka lura da shi?
Yadda ci gaban karatun Binta yake a baya, tafiyar ta koma kamar ta wahainiya. Yanzu ƙwazonta ya ragu ƙwarai cikin ƙanƙanin lokaci.
Alhaji kai haƙuri. Wato kusan zan ce ka zo ne akan gaba. Saboda mu kanmu a nan makaranta mun lura da haka.
Kuma akwai gyare-gyare da muke ta ɓangaren syllabus, da kuma muna so mu yi upgrading ɗin school ɗin da abubuwa na zamani, wanda in Allah ya yarda su kansu iyayen yara cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za su gane bambancin da daɗin da yanzu. Kuma ina tabbatar maka da cewa by the time da muka gama waɗannan abubuwa, insha Allahu wannan makaranta sai ta yi fice akan duk wata private school da take cikin wannan jiha. Saboda haka ɗan ba mu lokaci ƙanƙani.
Da Allah Alhaji, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu za mu yi gyaran kamar yadda ya faɗa.
To, zan ba ku har zuwa ƙarshen wannan zangon karatun. Idan ba a gyara ba, cire yarinya ta zan yi. Kuma ragowar ƙannanta da nake ƙoƙarin kawa zan fasa kawo su.
Ba za a yi haka ba, insha Allah za a gyara.
Ka yi haƙuri.
To shi ke.
Ka yi haƙuri, mun gode.
Za a gyara. Eh, to ba
Ni zan koma.
Mun gode.
Na ba ku lafiya.
mun gode.
Lafiya.
Mun gode, a yi haƙuri Alhaji, a yi haƙuri.
Na ba ku lafiya. Ba ku.
Madalla. Fatima, kin ga yadda rigima tsakanin mu yake nema ya ruguza ginin da muka shafe shekaru muna yi ko? Fatima, a ranar da muka tare a matsayin miji da mata ni da ke, na nemi wata alfarma da ki dakatar da burinki na biyu. Wannan dalilin ne ya sa na ce zan taimaka miki domin cika burinki na farko. Wannan dalilin ne ya sa na ce ki zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗa gwiwa domin mu tabbatar da cewa burinki na farko ya cika. Burinki na biyu zai zama tarihi, wanda ni na ɗauke shi a matsayin fansa ne ni a gare ni. Laifin da na yi miki, a tunanina wannan abin da na taimaka miki kai zai shafe shi, amma fir kika ƙi yadda. To amma ga mamaki na sai gashi har yanzu wannan muradi naki na baya yana nan a cikin ranki, duk da cewa ina ganin na kawar miki da wannan illa da na haifar miki a baya. Fatima, ina roƙonki ki haƙuri, ki zo mu yafe wa juna, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗa gwiwa domin mu tabbatar da cewa burinki ɗin nan na farko ya kai ga gaci. Ki sani cewa idan har baki taimaka wa kanki da kanki burinki na farkon nan ya haifar wa al'umma da wata aba da za ta yi alfahari da shi ba, to fa ki sani iliminki da kika yi na zamani zai tashi a banza.
Ni ma na lura da haka. Insha Allahu za mu sauya sabuwar rayuwa wanda ta sha bamban da wanda muke a yanzu.
To alhamdulillah, alhamdulillah, na gode.
Amma don Allah Bashir, ina so mu canja makarantar nan suna.
Me kenan?
Ina so mu mai da ita Aisha Memorial School don tunawa da marigayiya Aisha 'yarmu.
Sarki. An gama. Cikin Aisha.
Amin, na gode.
Ki ƙara haƙuri.
Kin ga yadda yanzu rayuwar mu ta fara kyau ko? Dama ke ce kika ki kwantar da hankalinki. Yanzu dubi cikin ƙanƙanin lokaci kin fara annuri kamar sabuwar budurwa filfil.
Daman tun farko kai ne kake fahimta ta.
A'a. A'a, ke ce dai kika ƙi ki fahimce ni. Kika samu kulle kika kulle zuciyarki, ni kuma na naci. Kin san duk duniya babu wanda zai inganta rayuwarki kamar ni. Ya zauna da ke cikin amana da gaskiya. Saboda Fatima kin kasance mai wuyar sha'ani. Ni ne kaɗai zan iya miki.
Bashir, me kake nufi? Kana nufin idan babu kai rayuwata ba za ta inganta ba kenan?
Ai kaji matsalar. Ai kin ga irin halin naki ko? Kin ji irin halinki.
Ka ji irin halinka dai. Shi yasa ai tun farko na ce maka laifinka ne.
Laifinki dai. Laifinki ne ba nawa ba.
Halinka mana, gashi ne yanzu muna zaune lafiya muna magana, ka sako wata magana na daban a cikin maganan da muke yi.
Fatima, wai me yasa ba kya ƙaunar Allah ne?
Bashir? Bashir, ni ce ba na ƙaunar Allah? Daga an yi magana ka fara gore-gore, na yi magana ni kuma yanzu ka ce mun ba na ƙaunar Allah?
Dan me yasa zaki tashi a kaina kina min ihu? Me yasa baki da tarbiyya ne? Eh?
Ni ce ma bani da tarbiyya. A haka kuma ka auro ni bani da tarbiyya ka zaunar da ni a cikin gidanka. Bashir, ina so in shaida maka da cewa ko da kai ko ba kai rayuwata za ta inganta wallahi. Aba Aisha, Aba Aisha, Aba Aisha, menene? Mene?
Hajiya. Ke haƙuri da rashin da kika yi. Allah ya wa Alai Bashir.
Ke kar ki zage ni.
Komai zan yi in ka doke ni.
Ke ni ki daina nuna ni.
Kai ni ma ka daina nuna ni.
Na auro iya ta zamani, tunanin ta za ta raina ni.
Idan ka taɓo ni zan rama, ka sani dan ba za na bar ma ba. Idan ka ki sanya linzami, bakin ka ba zan rufe nau ba.
Ashe na yi zaɓen tumu na dare a auren ki ban ci riba ba.
Ina kai ina batun riba a auren ka ban yi dace ba.
Ka ji ƴar nan ina faɗa ta faɗa haka ba za ta ƙyale ba. Na yi soyayya ƙarshen ta ta yi sauyawa.